Godiya ta tabbata ga Allah, mai kowa mai komai, ma'abocin buwaya da ɗaukaka da bunƙasar mulki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad, fiyayyen halittu gaba ɗaya, mafi tsadan bayin Allah gaba ɗaya, da sahabbansa da kuma iyalan gidansa nagartattu masu kirki, da kuma duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tabbas, ranar kiyama. ‘Yan uwa musulmi, hutubata a yau ta shafi abin da ko kuma tana magana ne akan ayoyi guda uku zuwa huɗu. Aya ta farko ita ce aya mai lamba 181 a cikin sura ta biyu, da kuma sharhin ayan a gutsire daga abin da shugaban malaman tafsiri ya faɗa, al'imamu Tabari, Allah ji kanshi, da kuma aya mai lamba 48 har zuwa 52 a cikin suratul Ra'adi, saboda duk saƙon ɗaya ne, da kuma aya mai lamba 111 a cikin suratul Nahali, sai kuma aya mai lamba 18 a cikin suratu Alhashari. Dukkaninsu saƙo guda ɗaya ne. Aya ta farko, Allah ta'ala yana cewa lalle ku ji tsoron wata rana wadda a cikinta ake mayar da ku zuwa ga Allah. Wannan babbar magana ce. Ku tsoraci wata rana wadda a cikinta ake mayar da ku zuwa ga Allah. Sannan kowace rai za a saka mata kan abin da take yi, kan abin da ta tsururta. Wallahi babu wanda za a zalunce shi. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara, ƙarshen shafi. Daga nan sai ka je ga shafi na gaba, aya mai lamba 282, ayatul mudayana, aya da tafi kowace tsayi a Qur'ani gaba ɗaya kwata. To wannan ce ta ƙarshe, daga nan sai ayatul mudayana, dan ita ce mai lamba 281. Yana cewa ku ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Kuma wani abin da zai baka sha'awa, sai da Allah ya koro hani game da cin riba, ya yi kace-kace da ita, sai ya cika ta shafin da wannan gargaɗin: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku tsoraci ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah, sannan kowace rai a saka mata kan abin da ta tsirfanta, ba za a zalunce su ba. To sai na ga wani bayani mai kyau mai tsada da al-Imam Tabari akan wannan ainihin ayar, sai na ɗauko bayanin nashi. Allah ya rahamshe shi, yana cewa ma'ana ranar da za ku je ku haɗu da shi, shi ɗin nan wane ne? Allahu Rabbul Alamin. Fatalqawnahu, sannan kuma ku tsoraci kar ku je ku koma zuwa gare shi alhali kun je masa da kayan miyagun ayyuka waɗanda za su halaka ku a gaban shi, a lokacin da ba ku da damar dawowa duniya ku ce za ku zo ku gyara. To shine Allah ke gargaɗin ku, ya ku bayi, ku fa mai da hankali. An riga an ƙare ma kowa uzuri. Babu annabi da zai zo bayan Annabi Muhammadu, babu wani ƙur'ani littafi baya ga ƙur'ani, babu wata shari'a bayan a shari'atul muhammadiyya samawiyya ar-rabbaniyya, babu. An riga an kulle. Babu wa'azin da ba a yi ba, babu karantarwa da ba a yi ba, babu faɗakarwa da ba a yi ba, babu wata fasaha ta karatu da ba a riga an yi kafin kai ba. In ta kawace an riga an yi, yi ƙoƙari ka yi koyin da suka riga suka wuce, waɗanda Allah ya ce na yarda da su, to yi koyi da wanda Allah ce ya yarda da shi. Wanda ba shi da tabbas manta da shi, yi ƙoƙari ka bi na gaba. Wanda ya kamata a bi shugaba Annabi Muhammad da sahabbansa nagartattu kirkaka, da dukkanin mutane da malamai na Allah waɗanda suka ba da rayuwarsu wajen iyar da wannan saƙo na musulunci, su ne ababen koyi. In ba haka ba, to sai ka tashi ka yi babban hasara tun daga duniya kafin lahira. Allah ya kare mu ya tsare mu. Al-Imam Tabari, Allah ya rahamshe shi, ya ci gaba da bayanin wannan aya cewa ku kiyayi ku zo gun Ubangiji da miyagun ayyuka da za su halakar da ku, ko ababen kunya da asirinku zai tono a wancanan rana, ko abubuwan tagumi a ranar da asirinku sai a keta muku. Tunda Allah ya kira ranar yawma tubulas sara'iru, ranar da asiri ke fallasuwa, abin da aka ɓuya aka yi sai asiri ya tono. Allah ka rufe asirinmu duniya da lahira. Tsoron da muke ji, Allah kauda mana wannan tsoron tun daga duniyar mu kafin lahirar mu, ya rabbal alamin. Ko ku zo da ayyuka masu wajabta halakarwa su halakar da ku.
Ku yi kacibis da wani mummunan azaba wanda ba za ku iya tunkara azaban ba gaban Allah. Shi yasa Allah ke gargaɗin ku, sai yake cewa wallahi rana ce ta sakamako. Ba ranar wayyo Allah ba ni dama in koma ba ne. Damar ka same ta, an baka shekaru da yawa, ka rayu shekaru 20, 30, 40, 50, 60, 70, me rage maka? 80, magana ta kare. Dama ya gaya maka wannan gidan gidan jarabawa ne, ba gidan jin daɗi ba ne, gidan cin kwakwa ne, gidan yarfar da gumi ne. To ka yadda ka yarfar da gumin kan bin Allah mana. Idan ku kaki, waɗanda suke ma akan hanyar banza sun yarfar da gumi akan ƙarya da sharri da makirci, to kai me zai hana ba za ka yarfar da gumi akan bin Allah ba? Wake da riba tsakaninku da su ne? Kafirai sun sha wahala. Karuwa alal misali, kilaki bakar ashana ƙona gari, ai ta kai ga jallin da ma za a fasa kwalbar giya a dake ta da shi aka. To in ta wahala akan aikin banza, ya ke mumina da kike rayuwa a gidan aure na sunnatu Muhammadu Rasulullah, me yasa ba za ki haƙura ba? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun kama ta'lamun. Idan kuna jin kuna shan wahala, su ma suna shan wahala akan aikin banza. To wa ke da riba? Kai ne. Amma sai an yi haƙuri, saboda hanya cike take da ƙaya. A yi haƙuri, a jure, a bi Allah, a mai da komai zuwa ga Ubangiji. Allah shi ke kawo agaji akan kowane abu, shi ke ainihin agazama waɗanda ke kan hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan magana ta al-Imam At-Tabari magana ce mai tsadan gaske. Ma'ana rana ce wadda take ta sakamako, ba ranar nadama ba, ba ranar ya Ubangiji bar in koma duniya ba, ba ranar nadama a wannan lokacin ba ko ranar tuwa, ranar kayi ne, to ga sakamakon kayi. Shikenan kawai. Kayi, to ga sakamako. Kuma an baka kowace irin dama ta ka tuba. Kila kayi taurin kai har ajali ya zo maka, shedan ya mantar da kai, ya ruɗe ka. Irin abin da muke ji a wasu ƙasashe, ka ji wasu daga cikin Larabawa, mutum ba zai yi sallah ba tukun sai ya haura 40. Wai an gaya masa ai sallah ta tsofaffi ce, a lokacin ƙuruciya ya kamata a gwangwaje a saki jiki. To shedan ya muku mummunan karatu, ya zalunce ku, ya cuce ku. Kamar abin da muke samun labari, a'udhu billah, wai a cikin musulmi ne a wannan yanki namu aka samu abokanai biyu, wannan ya ba da wai matarsa ga ɗayan, shi ma ya ba shi tasa matar. Wannan magana ba ta da daɗin ji, amma muka maimaita ta don mu ƙara wato muna na abun, saboda taron al'ummar musulmi lokacin sallah ba ƙaramin alkhairi ba ne. Addu'a kai tsaye Allah na karɓawa bi iznihi ta'ala. Muna faɗin wannan dan gaba ɗaya mu ji takaici, mu ce ya Allah ka kauda mana wannan musiba cikin mu. Mun tabbata Allah zai amsa mana. Masu wannan mummunan hali Allah ya gyara halayensu, ya shiryar da su. Sai dai abin bakin ciki, waɗanda aka ce cikin matan sun shiga radiyo suna kuka, ina magana kuka kun yarda da alfasha? Anya ba abokanan tafiya ba ne ku? Idan aka samu miji lalatacce ce da ke haka, ke ce a'a, ko dai rayuwar aure bisa tsafta ko rabuwa. Dan la ta'ata li makhluqin fi ma'sal khaliq, ba a yi mutum da'a wajen sabon Allah. To amma wannan fana faruwa, kamar yadda na samu labari daga cikin ƴan uwa, labari amintacce, yarinya ce wai an ɗaura mata aure, aka je aka caɓa mata ado, abin da ake kira make up. Adon nan an kashe kusan 30,000 ko 50 ko ma 100 kawai ai mata ado kawai, ado irin na riya. To a lokacin da kafin a kai ta ɗakin miji, ƙawaye aka haɗu ana son a ga adon. Sai lokacin sallah yayi, sai ta ce da uwarta, mama ban yi sallah ba tukun. Ta ce sallah? Ya za ki yi sallah da wannan adon? Ai sai adon ya ɓaci ai. Ki yi alwala? Mu kashe kuɗi? To wallahi ba za ki yi sallar ba. A ƙasar musulmi, a yankinmu, a ƙasarmu. Allah ya yi ma yarinyar arziki ta je ta yi sallah. An ce tana cikin sujuda Allah ya zara ranta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To haka menene abin yi? Ta riga ta mutu a sujuda. Amare da za a yi biki a yi bureɗe a gwangwaje, mai duka ya yi dukan shi, jalla jalaluhu, mai rayuwa mai numfasawa, mai cewa mutu a mutu, talautu a talautu, arzikantu a yi arzikin. Allah ka azurta mu da imani nagartacce. Saboda haka uwa ta je ta ja tunga tana huci saboda ita na sallah. Abokanai ko kawaye suka ce ina take? Wai tana sallah, ga can wai tana sallah, haka shekeke wai tana sallah. Saboda haka kawaye suka je suka ganta a sujuda, ke wace irin sallah ce wannan? Ahab, ai ta tafi. Sun hankaɗe take nan sai gawa.
To a zo a yi biki kuma. A yi biki ya ku gafalallu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa. Asarru an-najwa. A irin wannan yanki, a irin wannan yanki ne kullum zaka ringa jin ana turo maka fatawa, algafata malam, kamar wani fatawa da aka turo shekarun jiya. Mutum ne yana zaune da matarsa amma musulmi ne, ba aure tsakaninsu, sun haihu 'ya'ya uku, babu aure, to malam ya za a yi yanzu? Wace kwaba ce wannan? Ina hankalinmu yake? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. Allah mun tuba, kar ka kama mu da aika aikan wawaye cikin mu, kar ka kama mu da katobaran masu katobara cikin mu, ka gyara zukatanmu da halayenmu, ka daidaita sawayenmu akan hanya kamar daidaiciya ya rabbal izza wal kamal. Al-imam at-Tabari, Allah ƙara masa rahama, yake cewa wancan aya na nuna maka rana ce wadda za a zo a yi hisabi, hisabin da baya barin ainihin wato aiki ɗan ƙarami ko babba, face wannan abin ya lasafta komai da komai. Rana ce wanda babu zalunci. Sai yake cewa ya za a yi ma a samu zalunci, wanda saboda cikar adalcin Ubangiji aikin kirki ƙwaya ɗaya lada 10 ne. Dan ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ku aka yi aiki wanda yake ba na kirki ba, ɗaya kawai za a baka. To ina maganar zalunci? Amma tare da haka sai an samu wasu miyagun ayyukansu sun yi rinjaye akan ayyukansu wanda yake na kirki. Allah ka tsare mu ka kare mu. Aya ta biyu, Allah yana faɗa cikin suratu Ibrahim tun daga aya ta 48 da 49 da 50 da 1 da 2, Allah yana cewa ranar da za a canza ƙasa ba irin wannan ƙasar ba. Za a canza ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Haka kowa zai fito gaban Ubangiji. A cikin hadisi tabbatacce akwai hadisin Makhlada al-Ansari, yana zaune a ainihin wato Masar. Ɗaya daga cikin sahabbai sai samu labarin hadisin, ya tashi ya niki gari Mu'adh bin Jabal sai je Masar. Ya ce wallahi hadisi ne na samu labari, an kuma ce babu wanda ke da hadisin sai kai. Na zo ne in ji hadisin saboda ina jin tsoro an amuta au tamuta qabla an arwi alhadith ank. Wanne ne? Sai koro mace ce wannan hadisin ne, hadisin da ke cewa kiyama in ta zo za a tada mutane tsirara cikin loba, kafansu babu takalmi, wato fyalfyaci a wata Hausar, haka za a tsaya gaban Ubangiji. Ya ce to abin da ya kawo ni kenan, ina sallama da kai, sai koma Madina akan hadisi ƙwaya ɗaya. Saboda wannan to fa kiyama kenan wanda ita ce gabanmu. Yau da a ce in mun mutu ma magana ta kare ba tashin kiyama, kila da abin da sauƙi. Ina in an mutum ba a huta ba tukun, ga dai mutuwar, ga shiga kabari, ga zama ciki, ga tambaya, ga duhu, sai wanda Allah ya kare. Allah ka kare mu. Sannan ga kuma fitowa, ga kuma hisabi, ga kora mutane, ga ba da littafi in ma da dama. Allah ka samu dace. Allahumma yammin kitabana wa tahhir dhunubana wa firna ya rabbal alamin wa amin rawatina. Abinda zai kasance kenan. Gashi kuma sai an bi ta kan sirati. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Haka mai duka ya ce, kowannen ku sai ya bi ta kai. In akwai masu tsira annabawa ne, amma sai sun bi ta kai. To su kenan masu abu. Me zaka ce game da mu wanda zanuban sun mana yawa? Wallahi in ba rahamar Ubangiji ba ya za kai? Haka ɗaya daga cikin magabata yana cewa ni wallahi tafiyar da ke gabana tana da tsayi, guzurin da ke hannuna kuma ba shi da yawa. To ni ban san da wane zan yi kuka ba. Zan yi kuka saboda doguwar tafiya ne, dan zuwa lahira ne, doguwar tafiya ce, ko zan yi kuka saboda ƙarancin guzurin ne? Ya Allah, in dai ba rahamarka ba da jin kanka ba, to ban san inda zan sa kaina ba. To Allah ka rahamshe mu, ka ji kanmu, ka sa mu gyara ainihin zukatanmu, musamman a wannan lokaci na tashin tashina, na fitintunu.
Kwanciyar hankali gaba ɗaya na cikin koma zuwa ga Allah ne. Cikar security a koma a bi dokokin Allah, sai a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Saboda security a musulunce, yanda Allah ya faɗa a cikin aya mai lamba 84 a cikin sura ta 6, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, tun daga shirka har zuwa zalunci na mu'amala da ƙeta da hasada da ƙyashi da sharri, to waɗannan suke da kwanciyar hankali da kuma security. A kenan security a musulunci yana da faɗi fiye da muke tsammani. Saboda haka Allah ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali ta hanyar komawa zuwa ga dokokinka da kamanta abin da ka faɗi. Aya ta gaba, ‘yan uwa, ita ce aya mai lamba 111 cikin suratul Nahli, inda Allah ta'ala yake cewa yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Can ya ce kasabat, nan ya ce amilat, duk saƙon ɗaya ne. Ranar da kowace rai za ta zo tana kiciniya ta kwaci kanta, wallahi ba ni ne kaza ba, tujadilu an nafsiha, tana arguing dan ta tsira, Ubangiji ba ni ba ne, wallahi ba aiki na ba ne. Kowa zai tsaya a kan kanshi, ba wanda zai zaka je lahira zai tsaya a madadinka. Ba maganan malam wani ya ɗauke min, kowa ta kansa yake, ko wani waliyi ko wani shaikhi, a'a, kullu nafsin bima kasabat rahina. Annabawa kowa ta kansa yake. Nabi Ibrahim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda za a je a samu cetonsa a wancanan ka rana, ranar bakin ciki, ranar da za a kawo rana daidai kawunan mutane, kawuna na tafarfasa. Azzalimi zai bayyana a wurin, wanda ya kashe wani, wanda ya ci dukiya, wanda ya halatta farji da bai halatta gare shi ba, wanda ya halatta dubura, la ilaha illallah, wanda ya zidda jini, wanda ya keta, wanda ya cuci al'umma, gashi nan abubuwa dai kowa zai gani, wallahi kowa zai gani. Ba ruwan Allah da malantanka, aiki kawai. Ba ruwan Allah da sarautarka ko mulkinka ko dukiyarka. Shi Ubangiji azza wajal ba shi da ɗanwa ko ɗan ƙani. Haka annabi ya gama Umar Ibn al-Khattab, Allah haka Umar ya gama Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da za a tafi yaƙi, ya ce ya Sa'ad, kar ka ji an ce kai dangin annabi ne. Ba ruwan Allah da wannan. Inna Allah la yamhu sayyi'a bis-sayyi'a. Allah baya goge sabo da sabo, yana goge sabo da da'a ne. Tsaya ka lizimci mai annabi yayi, to ka ji maza da suka fahimci Allah da annabi kenan. Abdullahi ibn Haramin, mahaifin Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari, kana jin Jabir cikin hadisi, ya ce da ɗansa Jabir, ya Jabiru, ana gobe za a yaƙin Badar, ya ce ya kai ɗana Jabir, na gani cikin bacci gobe za a kashe ni a yaƙi. Haka ya gaya masa, sahabi ne. To in na mutu ka kula da ƙannanka, ka kula da gida ya Jabir, ni kan na riga na ba da rayuwata ga Allah. La ilaha illallah. Malan da aka zo kafsa yaƙi washe gari, sai Abdullahi ibn Haramin, baban Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari, sai ya sanya lilkafani fari, ya kuma sa alhanut, wa ma adraka mal hanut, turare, ya fita fagen yaƙi. Kuma an fara kafsawa ya samu shahada. Kamar da ya faɗa, matarsa ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam tana hawaye, sai ce ko ki kuka ko kar ki kuka, mala'iku na nan suna rige-rige dan karɓar ran shi. Manya mutanen manzon Allah, Allah ka samu koyi da su. Abdullahi ibn Haramin, Allah ya ce da shi, tamanna ya Abdullah, ka yi buri me kake so? Sai ce Ubangiji so nake ka sake mayar da ni duniya li uqtala fi sabilik, dan a sake kashe ni saboda kai. Sai Allah ya ce ina, na riga na hukunta annahum ilaiha la yurja'un, in an mutu an mutu kenan. Sai ce to Ubangiji ka iyar musu da wannan saƙon. Sai Allah ya saukar da wannan aya, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabili amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Bayan Allah kenan, sahabi ne, yayi mafarki, Allah ya tabbatar da mafarkin. Ko kai ne, ko ke ce, ko mu ne, mu daɗaɗa abincinmu sai mafarkin mu ya zama gaskiya. Allah kar ka yadda ka ci haram, kar ka yadda ka yi zalunci, kar ka yi hasada, kar ka yi ja in ja da hukuncin Ubangiji, dan zaka karye babu inda zaka karyewa bal. Kar ka yi mugunta, Karka cuci addini, karka zama mugu, hasara ta cika zuciyarka, babu kuma abin da zaka iya yi. Karka taɓa haƙƙin wani, wallahi in kai addu'a sai ta zama tabbas. Amma halin da muke ciki yau, ana halin waƙa cika tashi, ba sai kai ta mafarki ba, ya zama mafarkin kawai, magana ta ƙare. Fallahul musta'an wa alaihi tuklan, wala haula wala quwwata illa billah. Ƴan uwa musulmi, wannan aya ko waɗannan ayoyi suna iyar da saƙo ne. Ku yi tunani, ku kiyaye ranar da za ku zo gaban Ubangiji, ranar da kowace rai tana kici-kici ta kare kanta, kowa a saka mai, ba wanda za a zalunce shi. Aya ta uku kenan. Sai aya ta huɗu a cikin Suratul Hashar, wato aya mai lamba 18. Allah na cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kowa ya tsoroci Allah, ya duba ya ga me ya tattala, me ya kintsa saboda gobe. Ma'abota ilimi suka ce alamomin rashin hankali guda biyar ne. Alamar da ake gane mutum ba shi da hankali guda biyar ne, ko da dai ba iyakansa ba ke ba, sun faɗa ba ne hasaran, bayani ne kawai. Daga ciki, mutum ya shagala da duniya ya manta da lahira. Lalle wannan alama mutum ba shi da hankali ne, tunda ka san ba gidan dawama ba ne. So bata ma isa a yi rigima akan ta ba kenan, bata ma isa a kashe kai dan ana son a mulke ta ba, amma ga mai hankali. Na biyu, mutum ya faɗi ƙarya ya san ba gaskiya ba ne. Wannan ita ma alamar rashin hankali ne, saboda maƙaryata tsinannu ne, dan Allah ya ce qutilal kharrasun, maƙaryata an tsine musu. Na uku, hasada. Mai hasada ba shi da hankali, domin kamar yana cewa Ubangiji ka kai baiwa inda bai kamata ba, ni na sani abin da yake cewa kenan. Shi yasa har ya mutu yana cikin bakin cikin, babu yanda zai iya. Duk sharri kuma da kulle-kullen duk sai a kare. Na huɗu daga cikin alamar rashin hankali, ka kai soyayya inda ba mahallinta ba. Misali, ka so kafiri, baka da hankali. Soyayya ga mumini ake yin ta kawai, sai kafirin da akwai dalilin son shi. Ai kaga an ce a ɗibi dukiya a ba kafiri wal mu'allafati qulubihim, kila ya musulunta. Na biyar, tozarta lokaci. Yanzu mutum a ce ya sa talabijin a gaba yana kallon ƙwallon kafa, awa 5 ta tafi, a'udhu billah. Ko abin yayi muni, kallon sabo, kallon zinace zinace. Allah ka kare idanunmu, ka kare bakunanmu. Waɗannan alamomi na rashin hankali ne. Mumini lokacinsa akwai tsada, baya wasa da ita. Tabba ka san me zai faru bayan minti 1 yanzu nan, sakan ɗaya, baka ba ni ba ku ba mu da tabbas, komai na iya faruwa. Da haka ne magabata ke jin tsoro. A wannan gaba kusan ƙarshe, Fatimatu bintu Abdulmaliki, matar khalifar musulmi Umar ɗan Abdulaziz, wanda malamai ke mata kirari bintul khalifati wal khalifatu jadduha, ukhtul khala'ifi wal khalifatu zawjuha. ‘Yar khalifa, jikar khalifa, ‘yar uwar khalifofi, matar khalifa, Fatimatu bintu Abdulmalik, Abdulmalik ibn Marwan, wanda shine mu'assis na daular Umayya. Baban shi Marwan ibn al-Hakam khalifa ne, maga takardar Usman bin Affan. ‘Yan uwanta Yazid ibn Abdulmalik, Suleiman ibn Abdulmalik da sauransu duk khalifofi ne. Mijinta Umar dan Abdulaziz khalifa ne. Da haka suke cewa zaujul, yani ukhtu bintul khalifati wal khalifatu jadduha, ukhtul khala'ifi wal khalifatu zawjuha. Nake cewa Umar dan Abdulaziz lokacin da aka bashi wato shugabanci, sai ce wallahi ni ina da wata irin zuciya, duk abin da aka bata sai ta yi burin abin da ya fi wannan. Da aka sa na zama khalifa, shugaban musulmi, to buri na in samu abin da ya fi khalifanci, babu abin da ya fi wannan kuma illa aljanna da neman yardan Ubangiji. Sai ce don haka duk wanda zai zo kusa da ni, ya zo kusa da ni da ɗayan abu uku. Wannan saƙo ne musamman ga masu mulki. Allah taimake ku akan abin da Allah ya baku na mulki don ku tsare. Kada wanda ya zo wannan fadan nawa face da saƙon talakan da ba zai iya zuwa nan ba saboda nan ya masa alfarma, ya masa kwarjini, to ya kawo min saƙon shi. Kaji Umar.
Na biyu, duk wanda zai zo wannan majalisin namu kada ya kuskura ya yi da wani. Sam, kada wanda ya da wani. In za ka ambaci wani, ka ambace shi da alkhairi. Na uku, kada wanda ya yi zancen duniya kwata-kwata a nan. Tarka shi. An haɗa wa maza aiki. Allah ka taimu kiyaye ya rabbal alamin. A kawo bukatan wanda ba zai iya zuwa ba, kara ambaci wani sai da alkhairi, kuma kar a kawo zancen duniya. Ma'ana kar ka kawo mana siyasar duniya ko kasuwancin duniya ko kaza kazan duniya. A'a, in an yi magana a gaya mana abin da zai kulla alaka tsakanin zukatanmu da komawa zuwa ga Allah. Wancan aya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. An yi maza sun riga sun wuce, mu yi koyi da su. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ƴan uwa masu girma, Allah ka sa abin da muka ji ya amfane mu, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, wanda muka kuskure Allah ya goge daga zukatanmu gaba ɗaya, ya ba mu alkhairi na abin da muka faɗi, ya kiyashe mu da ruɗu irin na rai da girman kai da musibar hasada da ƙyashi da jiji da kai da ƙarya da yaudara, ya rabbal alamin. Sai tsokaci. Tsokacin nan kusan na riga na ambaci wasu daga ciki. Tsokacin da nake so kawai in ɗauko shi ne saboda yanayin lokaci. Idan mutum ya samu dama ta mulki, an zaɓe shi ko an naɗa shi, menene hukuncin mu ce mun zo muna maka murna? Baya halatta. Baya halatta yi ma wani mutum murna don ya samu mulki. Na farko, ba shi da asali a musulunci. Idan misali ka ce za ka murna don na zama kaza a mukamin irin na duniya, to wannan murnar da ka zo min ɗayan biyu, ko dai ka zo ka yi ibada ne ko ba ibada ba. Saboda musulmi komai nashi ya kamata ya zama ibada. To in har za ka yi ma wani murna ibada kake, in dai ibada ne sharuɗa guda uku ne. Wa ya ce a yi? Akwai nassi? Yaya annabi ya yi? Kuma dan wa ka yi? Ba za ka samu wannan sharuɗan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda aka jarrabe shi da mulki ko wata dama ta tafiyar da guda da mulki, to ai kamar ɗalibi ne ya ɗauki alƙalami ya fara rubuta jarrabawa, kafin ya ƙare kace ina maka murna. In ya tashi da F9 fa, ina nufin in ya faɗi fa a jarrabawar. Kamar mutum ne ya shiga ruwa yana bindin-bindin yana ninkaya bai kai gaci ba, kace ina murna, in ya nutse fa. Kamar ɗan Fulani ne ya kora shanu zai je mashekari bai kai ba, sai kace ina murna. Ashe a musulunci in ka ji murna sai in mutum ya wanye lami lafiya. Shi yasa magabata kin mulki ma suke yi. To amma abokin arziki ne, dan uwanka ne, ka zura masa ido in abin da zaka yi sai ka ce ina maka fatan alkhairi, yanda ka samu wannan dama Allah ya sa ka wanye da ita lafiya. Amma maganar murna bata taso ba, saboda izgilanci ne. Kuma yawanci masu yi ba dan Allah suke yi ba, ba dan Allah suke ba, su ma sun san ƙarya suke yi. Ma'ana mun zo ne mun yi, to fa a tuna da mu in aka tashi kasafin waina da aka gasa. Ma'anar magana kenan. Allah ka samu gane. Saboda yanayin lokaci za mu karkare da addu'o'i. Ya Allah, muna roƙonka albarkacin sunayenka kyawawa, muna tawassuli da haɗuwanmu da yawan ibadoji da muke yi a wannan masallaci, muna roƙonka ya rabbal alamin, ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka kaskantar da munafinci da munafikai, ka tozarta asirin mahasada, masu yaƙar addini, masu yaƙar kira zuwa ga sunna, masu son gyara tsakani da Allah, Allah kai musu muwafaqa ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka masu shirya ma addini tuggu da makirci, Allah ka hana su natsuwa, ka hana musu kwanciyar hankali, ka kaskantar da su, ka tona asirinsu, ka kunyatar da su bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waɗanda suke ƙoƙarin tsayar da addini a karantar da mutane Allah ya ce annabi ya ce, wasu daga cikin munafukai da ba sa so, to Allah ƙara tona musu asiri. Su kuma bayin Allah da suke tsaye, Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa da jajircewa da kafewa, sannan kuma roki Allah mutu akan wannan hanya madaidaiciya. Ya Allah, mun sani tun zamanin farko an yi ma annabawa sharri, An musu kage, to akwai wakilansu har ƙasa ta naɗe cikin munafukai, cikin waɗanda suke kiran kansu musulmi. Allah ka san su, Allah ka tona asirinsu, ka kaskantar da su, ka wulakanta su, sannan kuma ainihin addini ka ƙara ɗaga shi ya rabbal alamin. Allah ka samu gyara kurakuranmu, mu gyara zunubanmu, ka taimake mu in ga mun ga abin da yake bare ba, Allah ka samu gyara. Inna nakartu. اللهم إنا نتوصل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى التي إذا دعيت بها أجبت، وإذا سئلت بها أعطيت، وإذا استعنت بها أعنت، أن تنصر الإسلام والمسلمين وتذل الشرك والمشركين. اللهم عليك بالمنافقين، اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك بالإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم رد كيدهم عليهم، اللهم قنا شرهم، اللهم ردنا إليك تائبين سالمين غائبين. اللهم انقلنا ونجنا من الشرك إلى التوحيد الخالص. اللهم انقلنا من المعاصي إلى الطاعات. اللهم انقلنا من الخوف إلى الأمن والاستقرار، إنك على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تول أمرنا وفك أسرانا واشف مرضانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم قنا واصرف عنا وعن سائر المسلمين الفتن والمصائب والكوارث والقلاقل والزلازل يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والغلا والزنا وسائر إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، استووا، استقيموا. ‘Yan uwa da yawa suna da addu'o'i, mata da yawa sun sha turowa da Allah malam a taya mu addu'a, a gaya ma al'umma saboda kwaɗayin wannan lokaci na samun mazaje na gari. So muna addu'a Allah ya biya bukatunmu gaba ɗaya, ya taimaki addini gaba ɗaya. Istaqimu. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba.